محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya marar iyaka ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da ikonsa da yardarsa muka haɗu a wannan masallaci na Sautus Sunna da ke nan Tudun Yola a cikin garin Kano a wannan yammaci na ranar Asabar, daren Lahadi. Yau muna 26 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2026. Muna sake godiya ga Allah subhanahu wata'ala da bamu wannan dama karo na biyu domin haɗuwa da tattaunawa akan abin da ya shafi addininmu, rayuwarmu, lahiranmu. Muna fatan abin da za mu faɗa Allah ya ba mu dacewa, mu faɗi daidai, kuma Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa. Kafin mu shiga tattaunawar da za mu yi a wannan zama, muna miƙa ta'aziyarmu ga ɗaukacin 'yan uwa musulmi mutanen Katsina da sauran musulmi na wannan ƙasa tamu bisa rashin da muka yi na ɗan uwa Alhaji Sani Abubakar Daura, mataimakin shugaban Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Katsina, wanda Allah ya masa rasuwa ina tsammanin a yau. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah subhanahu wataala ya kai haske kabarinsa, Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, Allah subhanahu wataala ya tashe shi cikin tutar annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai. Kamar yadda muke miƙa jajenmu har ila yau ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa na kasuwar Singa da nan Kano, wanda ibtila'in gobara kwanaki can ya faru kuma yanzu ya sake faruwa karo na biyu a wanda ake cewa gurin da gidan da ake cewa gidan glass. Muna jajanta musu bisa ga wannan abu da ya faru gare su. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji subhanahu wata'ala ya mayar musu da mafi alkhairin abin da suka rasa. Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zanto kafara ce a gare su, ya sanya abin ya kasance mabuɗin alkhairi ne a gare su, kuma Ubangiji ya kiyaye faruwar irin wannan gaba. Allah subhanahu wata'ala ya mai da dukiya mafi alkhairi, mafi albarka. A wannan zama namu, kamar yadda aka sanar, zama ne za mu yi guda biyu, ɗaya a nan, ɗaya kuma insha Allahu gobe a masallacin Ƙofar Wambai, masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai insha Allahu, wanda shine zai zama cikon wannan zama na yau. Wannan zama na yau za mu tattauna ne akan abin da ya shafi azumi, wanda shine ita ce ibadar da yanzu muke tunkara. Ɗan kwanaki kaɗan suka rage, ka so ka ce ma ɗan sa'o'i ne suka rage mu shiga wannan ibada, wannan wata mai albarka, watan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana yi wa sahabbansa albishir da zuwansa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda Imam Ibn Majah ya rawaito da sanadi hasan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan watan Ramadan ya zo yakan ce: "Qad hadarakum shahrun mubarak", wata mai albarka ya zo muku, watan da fihi tuftahu abwabus sama wa tughlaqu abwabul jahim. A cikinsa ake buɗe ƙofofin sama, wato ƙofofin rahama, a kuma rufe ƙofa ta jahannama. Sannan kuma a cikinsa akwai wani yini, akwai wani dare, wa fihi lailatun khairun min alfi shahr, man hurima khairaha faqad hurima alkhaira kullah, wa la yuhramu khairaha illa mahrum. Nabi ya ce wanda duk aka haramta masa alkhairin wannan daren, Da yake cikin wannan watan, to an haramta masa dukkan alkhairi. Wanda kuma ba kuma wanda ake haramta masa alherin wannan daren sai wanda yake asararre, marar rabo. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan gaya musu cewa wannan wata ne mai albarka, domin watan da za a saukar da Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala ya ƙulla alaƙa tsakanin sama da ƙasa. A wannan watan Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi annabcinsa, ya ba shi saƙon da ya aiko shi da shi duk duniya. A wannan watan abin ya faru. Wahayin farko da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faru ne a tsakiyar wannan wata, 17 ga watan Ramadan. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin manzo, ya ba shi annabci. Shine Allah ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Shine watan Ramadan wanda Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani a cikin sa, wanda Alqur'ani shiriya ne ga mutane, kuma bayani ne na rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Saboda haka wannan wata yake cike da albarka, yake cike da alkhairi. Ladan da yake cikin wannan watan babu ma wanda zai iya gaya maka irin abin da mai azumi yake samu a wannan watan. Babu wanda zai iya gaya maka irin yawan ladan da mai azumi zai samu a wannan watan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zo cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yana nan cikin littafin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce: kullu ibn adam, kullu amal ibn adam yudha'af, الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف، إلى 700 ضعف. Kowane aiki na ɗan adam da zai yi, aiki mai kyau da zai yi, za a ninka masa shi. Aiki ɗaya mai kyau Allah yana ninka shi gida 10 har zuwa gida 700. Allah ya ce: illa sau fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amma fa banda azumi, Allah ya ce wannan nawa ne, kuma ni ne zan ba da sakamakon da kaina. Wato babu wanda zai iya ƙidanya maka adadin abin da mai azumi yake samu sakamakon azuminsa. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu da Imam al-Bukhari da Muslim da Nasa'i suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: man sama ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allah bidhalika wajhahu 'anil nari 70 kharifan. Babu wani bawa da zai yi azumci rana ɗaya dan Allah, rana ɗaya da zai yi azumi kuma ya yi shi dan Allah, face Allah subhanahu wata'ala a dalilin wannan azumin guda ɗaya ya nesanta fuskarsa daga wuta tafiyar shekara 70. Tafiyar shekara 70, wani azumi ƙwaya ɗaya. To ballantana mutum ya azumci kwana 29 ko kuma 30 a cikin wannan wata mai albarka. Wata ne da yake tattare da aikin da zaka shiga aljanna, ka samu gafara ka shiga aljanna, wanda kuma shine abin da bawa yake wato yake kwaɗayin samu a rayuwarsa. Allah ya gafarta masa ya sa shi aljanna, wanda ya ce: sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Allah ce ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku da kuma aljanna wacce faɗinta faɗin sammai da ƙasa, an tanade ta ga masu taƙawa. To azumi ko watan Ramadana yana ƙunshe da aikin da zai sa bawa ya samu gafarar Allah da wurwuri ya kuma samu shiga aljanna. Ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Nasa'i, hadisin Abu Umama al-Bahili, yake cewa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: murni bi amalin yudkhilni aljanna. Ya manzan Allah, ka umarce ni da wani aikin da zai shigar da ni aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: alayka bis-sawmi fa innahu la idla lahu. Na umarce ka da azumi domin babu wani abin da yake daidai da shi. Na umarce ka da azumi domin babu wani abu da yake daidai da shi. Ya sake dawowa karo na biyu, ya sake maimaita masa wannan tambayar.
Ya Rasulullahi, ka umarce ni da aikin da zai shigar da ni aljanna. Annabi ya ce da shi: alayka bis-sawmi fa innahu la illa lahu. Na umarce ka da azumi, babu wani abu da yake daidai da shi. Haka nan ya tabbata a cikin sahihain hadisin Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa: inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan yudkhiluhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah la yudkhilu minhu ghayruhum fa idha dakhalu ughliqa wala yadkhulu minhu ghayruhum. Ma'aiki yake cewa akwai wata ƙofa a aljanna sunanta Ar-Rayyan, ta nan Allah zai shigar da masu azumi a ranar gobe kiyama. Allah zai shigar da masu azumi aljanna ta wannan ƙofar. Sannan kuma idan suka shiga, babu kuma wanda zai sake shiga ta wannan ƙofar. Allah zai ce: aina sa'imuna fa yaqumun, ce ina masu azumi, sai su tashi. Fa idza dakhalu udkhila, fa idza dakhalu minhu ughliqa fala yadkhulu minhu ghayruhum. Da zarar suka shiga kuma sai a rufe gurin, ba kuma wanda zai sake shiga sai su. Sannan wata ne na gafara da Allah ke gafarta ma wanda ya azumi dan Allah don kuma neman lada. Hadisi ya tabbata cikin sahihaini daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk yayi azumin watan Ramadana, man sama ramadana imanan wa ihtisaban, yayi azumin watan Ramadana yana mai imani, wa ihtisaban, yana kuma mai fatan samun ladan azuminsa, yayi dan Allah kuma yayi dan ya samu ladan da yake cikin wannan wata ko wannan azumin, Annabi ya ce to za a gafarta masa duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Haka nan ya ce: man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wanda duk yayi qiyamu Ramadan,
Ba da lada.
Wanda duk yayi qiyamu Ramadan, wato yayi tsayuwar sallar tarawihi da sallar tahajjudi, yana mai imani kuma yana mai neman lada, Annabi ya ce za a gafarta masa ma taqaddama min dhanbihi, abin da ya gabata na laifuffukansa. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau minbari, ya taka matakala ta farko ya ce amin, ya taka ta biyu ya ce amin, ya taka ta uku ya ce amin. Sai ya tambaye shi cewa, Abu Hurairah ya tambaye shi cewa, Abu Hurairah yake tambaye shi cewa me yasa kake kai abin da kai? Ma kunta tasna'u ya Rasulullah? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu ne ya zo min ya ce da ni duk wanda ya samu shiga watan Ramadan sannan bai yi aikin da Allah ya gafarta masa ba, raghima anfuhu, raghima anfu abdin dakhala Ramadan wa lam yughfar lah. Hancinsa ya turmusu a ƙasa, wato yayi mummunar asara, yayi mummunar asara a ce azumin Ramadan ya riske shi kuma bai yi aikin da Allah ya gafarta masa ba. Jibril ya ce wa Annabi ka ce amin, Annabi ya ce amin. Sannan Jibrilu ya sake cewa ragima anfu abdin adraka abawaihi aw ahadahuma falam yudkhilahu aljanna. Hancinsa ya turmusa a cikin ƙasa, wato yayi mummunar asara Wanda zai riski iyayensa biyu da rai ko ɗaya daga cikinsu, amma bai yi musu biyayyar da za a sa shi aljanna ba. Ya ce wa annabi ka ce amin, annabi ya ce amin. Sannan na uku, Jibril ya ce raghima anfu abdin dhukirta indahu wa lam yusalli alayk. Hancin bawa ya turmusa a cikin ƙasa, wanda za a ambace shi, za a ambace ka a gabansa bai maka salati ba. Annabi, mala'ika Jibril ya ce annabi ka ce amin, annabi ya ce amin. Ashahid, yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna irin asarar da mutum zai yi gagaruma a ce watan Ramadana ya shigo bai samu gafarar Ubangiji ba. Falalar watan Ramadana da azumi umuman, sawa'un a Ramadana ko ba a Ramadana ba, abu ne mai faɗin gaske wanda shi kansa lacca ce mai cin gashin kanta. Amma a wannan zama muna so mu yi magana akan abu mai muhimmanci da ya shafi shi azumin, musamman abubuwan da suke warware azumi. Abubuwan da mutum in ya aikata su ya lalata ibadar azuminsa. Idan ya zanto azumi yana da wannan girman, yana da wannan falalar, to ashe kaga tsayawa a kula da shi, ka kiyaye dokokinsa ta yadda za ka yi shi kuma ya maka amfani. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, wajibi ne ga musulmi ya san hukunce-hukuncen da suka danganci arkunan nan na musulunci guda huɗu, musamman waɗanda suke kansa kuma suke kan kowa: tauhidi da sallah da azumi. Wataƙila zakka tana da alaƙa da wanda Allah ya hore masa dukiyar da zai yi zakka. Wataƙila hajji ya taƙaita ga wanda ya sami ikon zuwa hajji. Amma waɗannan hukunan na farko na uku, guda uku, wani abu ne wanda dukkan wani musulmi wanda yake ya balaga mai hankali to wajibi ne a kansa ko da yaushe yana cikin aikata su. Ashe saboda haka ashe kaga muhimmin abu ne gaske da gaske mutum ya tsaya ya san hukunce-hukuncen da ya ta'allaka da waɗannan abubuwa. Azumi akwai abubuwan da suke ɓata shi, sawa'un na farilla ne ko ba na farilla ba. Za mu faɗi wasu daga ciki, musamman ma dai waɗanda dalilai ƙarfafa suka tabbata na cewa suna ɓata azumi. Saboda ba zai yiwu ba haka kawai mutum da ijtihadinsa ba dalili yake da shi ba mai ƙarfi ya ce azumin wane ya ɓaci. Al'aslu shine sihhatu siyamin insan, shine asali. Mutum mai azumi ka yarda cewa azuminsa daidai yake, ba za ka ɓata masa azumi ba, ba ka da wani dalilin ɓata masa. Saboda haka abin da dalili ya tabbata cewa yana ɓata azumi, to wannan su ne za mu ambata gwargwadon yadda lokaci ya ba mu dama. Abu na farko daga cikin abubuwan da suke ɓata azumi, ridda. Mutum ya yi mutum ya aikata abin da zai fitar da shi daga musulunci. Wai a daina fita daga ƙofar can mana. Dan duk sanda kuka fita inji zai ƙara kuma zai taɓa tarkodin. A rufe ta, in fita ne mutum ya fita daga nan. Ka daina fita ta nan. Ridda tana daga cikin abin da yake ɓata aiki, kowane irin aiki ne da musulmi yake yi, da zarar ya yi ridda ya bar musulunci, to aikinsa zai ɓaci, sallarsa za ta lalace, azuminsa zai lalace, in ya yi hajji ma hajjin ta lalace, zakkar da ya yi ita ma duka ta lalace. Haka nan in ya faɗi maganar da ta fidda shi daga musulunci, shi ma duka wani aiki da yake yi ko ya yi ko yake tsaka da yi, to ya lalace. Haka nan ya ƙudurci abin da zai fidda shi daga musulunci, shi ma in ya ƙudurce shi, duk wani aiki da ya a baya ya lalace. Allah yana cewa innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi wa shaqqu ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahumul huda lan yadurru Allah shay'a wa sayuhbitu a'malahum. Allah ce lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillah, suka toshe hanyar Allah, wa shaqqur rasula, suka saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, bayan shari'a ta bayyana gare su, lan yadurru Allah shay'a, ba za su taɓa cutar da Allah da komai ba, wa sayuhbitu a'malahum, kuma Ubangiji zai ɓata ayyukansu. Wannan aya tana nuna dukkan mutumin da ya aikata kafirci har ya fita daga musulunci a dalilin wannan, ko ya faɗi maganar kafircin da ta fidda shi daga musulunci a dalilinta, ko ya ƙudurci abin da ya fidda shi daga musulunci, to wasa yuhbitu a'malahu, Allah zai rushe aikinsa, aikinsa ba zai karɓu ba. Allah yana cewa wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah ce hakika an maka wahayi tare da waɗanda suka gabace ka, su ne annabawa. Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama la in ashrakta, wallahi idan kai shirka, wato ka haɗa Allah da wani, la yahbatanna 'amaluk, tabbas aikinka zai rushe, aikinka zai lalace. Haka nan Allah ce game da annabawan da ya ambata su 18, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Ce da za su yi shirka, to duk abin da suke aikatawa ya rushe. To Allah yana faɗar wannan dangane da annabawa waɗanda su ne ƙololuwa a wajen matsayi da daraja a gurin Allah. Amma Allah ya ja kunnen su ya ce in suka yi abin da zai zama shirka ne, to Allah zai rushe aikin da suka yi. Saboda haka shi azumi, idan mutum yana azumi ya aikata aikin ridda, to aikin shi ya rushe, aikin shi ya rushe. To in ya dawo musulunci zai rama? A'a. In ya dawo musulunci ba maganar cewa kuma ya dawo ya rama. A wasu malamai suka ce idan ya dawo musulunci to za a dawo masa da ayyukansa da ya yi a baya, Allah sai ya dawo masa da su, in dai bai mutu a cikin abin nan ba. Amma in ya mutu to shikenan aikin ya tafi kenan. Shine faɗar Allah, wa man yartadid minkum wa yamutu wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wanda duk ya yarda daga cikin ku, wa man yartadid minkum, wa man yartadid minkum an dinihi wa yamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wanda duk ya yarda daga cikin ku kuma ya mutu yana kafiri, Allah ya sanya sharadi, kuma ya mutu a kafiri, to wannan aikinsa ya rushe. Su haka ba zai taɓa morar wannan aikin ba a ranar gobe kiyama. Abu na biyu da na uku daga cikin abubuwan da suke lalata azumi, cin abinci ko shan abin sha. Sawa'un abin da aka ci ɗin abin da al'ada ta gudana ana ci, ko abin da aka sha ɗin abin da al'ada ta gudana ana sha, ko kuma al'ada ma bata gudana ana cinsa ko ana shansa ba. Ba sharaɗi ba ne sai ka ci abin da al'ada ta gudana ana cinsa sannan azuminka zai warware. Ko da ka ci abin da a al'adance ba cinsa ake ba, amma kai ka ci, mutum ya toka tuwon ƙasa ya ci, azuminsa ya warware. Ba zai ce ai tuwon ƙasa ya ci ba, a al'ada ba a cin tuwon ƙasa, azuminsa dai ya warware. Ko ya haɗi sisi, ya haɗi kuɗi, ko ya haɗi wata igiya ko wani zare, kaga duk ba a cin wannan. Yawwa, ko a masa faro-faron tama ya sha, ko tsakin tama. To wannan duka ya warware masa abin nan. Saboda haka ma yutaghazza minhu wa ma la yutaghazza minhu, wannan ijma'i ne na malamai. Malamai sun yi ijma'i akan wannan, saboda yana daga cikin rukunan azumi kame baki daga ci, kame baki ga barin ci da sha. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Allah ce ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga baƙin zare, shine ketowar alfijir. Summa atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumin ku, wato kame bakin ku zuwa dare. Saboda haka an hana ka ka cika sha Daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa faɗuwar rana. Idan ka ci a ɗan waɗannan tsakankanin bayan hudowar alfijir kafin faɗuwar rana, to ka karya rukuni daga cikin rukunan azumi, shine al-imsaku anil akli wash-shurbi. Duk wanda ya haka da gangan, yana sane, ya san azumi yake, ba mantawa yayi ba, yana sane da gangan yayi, yana tuna da cewa azumi nake yi, kuma ya ci ko ya sha, to azuminsa ya lalace. Wannan Alƙur'ani ya tabbatar da wannan, kuma ijma'in malamai akan wannan yake. Sawa'un ka ci abin da ake ci a al'ada ko ka ci abin da ma ba cinsa ake ba, to duk wanda ya yi wannan gangancin ya lalata azuminsa. Zai rama ba zai rama ba, saɓani ne a wajen malamai. Jumhur suna cewa zai rama, amma magana mafi ƙarfin dalili shine ko ya rama a banza. Saboda ita ramuwar dama ce an ba ma wanda ya ci ya sha bisa larura, bisa uzuri, cewa ya sake ramawa. Wanda ya ci ya sha bisa larura, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda yake ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, wannan an masa uzuri ya ajiye azumi ya sha, amma ya biya a wasu kwanakin daban. Wannan uzuri ya kaddamar, aka karɓi uzurinsa, saboda haka sai aka sake ba shi wata dama. Amma wanda ya abin da ganganci, wannan ba za ka daidaita shi da wancan ba. Idan ka daidaita su wajen cewa kowannensa to ya zo ya kawo abin da ya yi bari a baya, to a nan ka yi ƙiyasi ma alfarik. Domin shi yin azumin ba wai uquba ba ce, ai ta goma shi ne. A ce ka yi azumi za a karɓa a baka wannan ladan da ba a san adadinsa ba, ai ta goma shi ne. A ce da kai in kai wasa da shi da gangan ka karya shi, ka yi asararsa har abada, to wannan shi ne ya fi daidai da uquba. Ba wai a ce ka yi ka dawo ka yi a karɓa a kuma baka ladan, wannan bai daidai da uquba ba. Saboda haka, kamar yadda muka ce, ka ci abin da yake abinci ne ko abin da yake abin sha ne bisa ga al'ada ko kuma ba bisa ga al'ada ba, yana karya azumi. Akwai abin da aka ruwaito, Imam Ahmad ya ruwaito, Abdullahi ibn Ahmad ya ruwaito shi a cikin Zawaidul Musnad na babansa da sanadi sahihi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa an yi mana ruwa, ruwan sama har da kankara, mutirna bardan wa Abu Talha sa'im. Abu Talha sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha al-Ansari, mutumin nan wanda yake ya sayi aljanna da dukiyarsa. Labarin sa dai sananne ne ga waɗanda suke bibiyar karatuttuka, sun san sa, wanda Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ya ba da gidan gonarsa da ya fi kowace gidan gona ban sha'awa a Madina. To shi an yi ruwan sama ana yi da kankara, ana sai ke cewa yana azumi, sai ya dinga ɗaukan kankaran nan yana tattaunawa yana ci. Sai Anas ya ce a ta'kulu wa anta sa'im? Ko Anas ko waɗanda suke tare da shi ce a ta'kulu wa anta sa'im, ya kana azumi kuma kana cin kankara? Sai ya ce inna ma hadha baraka, wannan albarka ce. Saboda ka shi a bisa ijtihadinsa shi kankara ba abinci bace, don haka dan ya ce azuminsa bai kare ba. To a hirɗinka ka karanta wannan kai koyi da shi, in kai koyi da shi ganganci kai, shi ijtihadi yayi a bisa ijtihadinsa, wannan ba abinci ba ne, kawai wata albarka ce daga sama. Saboda haka tsuntsu ne gasashe daga sama. To amma dai wannan babu wani sahabi da ya goyi bayansa, ijtihadin sa ne, kuma malamai duk ba su yi aiki da shi ba. Daga cikin abin da zai shiga ƙarƙashin sha, shan taba. Wanda ya sha taba yana azumi daidai yake da ya kwankwaɗi ruwa, har gara wanda ya kwankwaɗi ruwa, abin da ya kwankwaɗa halal ne, amma shi abin da ya sha haramun. Shan taba duk da hayaƙi ne kake zuƙa, amma hayaƙi lahu jurm, yana da jiki. Shi yasa in hayaƙi nan ya turnike za a gan shi har a jikin katanga. Saboda yana da jiki shi ma. Kuma kana zuƙarsa tafiya yake har cikin cikin can uwar hanji, can tumbin mutum. To wannan kuma shine shan. Shan komai bi hasabi. Yadda ake shan ruwa akwai kuma yadda ake shan taba. Shi yasa ko a al'adance cewa ake shan taba. A larabce ma ce ake shurbud dukhan. Su ma kalmar shariba din suke amfani da ita. Saboda haka shurbu kulli shay'in bi hasabihi. Kowane abu akwai yadda ake shan sa.
To duk wanda ya sha taba yana azumi ya janyo wa kansa bala'i biyu. Wasu marar lafiyar akan ciyar da su ta hanci. Saboda haka duk abin da ya shiga har ya je abin nan, har ya je ciki, ko da ta hanci ne, ya warware masa azumi. Shi yasa ya zo a cikin hadithin Laqit ibn Sabira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa: wa balik filistin shaqi illa an takuna sa'ima. Ka kai matuƙa wajen shaƙa ruwa sai dai idan kana azumi. Me yasa ya ce sai dai idan kana azumi? Ma'ana kai kurkuren baki ka shaƙa ruwa, amma in kana azumi kar ka kai matuƙa wajen shaƙawa, saboda in ka shaƙa ruwa ta hancinka zai wuce ya je cikinka. To da abin da ya wuce ta hanci kenan ya je ciki ya warware azumi. Saboda haka aka ce ba wai lallai sai ta baki ba, kan ka ɗauka abin da aka zira maka shi ta hanci ya je cikinka shi kenan babu komai, a'a, shi ma yana warware azumi. Amma idan tsayawa iya hancin, ka ɗiga abu amma ba ya wuce ba, ya tsaya iya ƙofar hanci, wannan ba zai warware maka azuminka ba. Ya tsaya iya karan hanci bai wuce can ciki ba, wannan ba zai warware maka azumi ba. Don haka duk wanda yake da gangan ya shaƙa ruwa da ƙarfi, ya san azumi yake, kuma ya san cewa shaƙar ruwan nan da ƙarfi zai kai masa shi cikinsa, yana sane ya yi haka, to azuminsa ya warware. Kai ya ce ai shi bai amfana da komai ba daga cikin abin da ya ɗiga, kai ya ce ai da na shaƙa to me na ji? A'a, ko baka ji komai ba, azumin dai da aka ce kakka ci kakka sha, ba a ce ka ci kaɗan ka sha kaɗan ba. Saboda haka in dai ya je cikinka da gangan kuma kai, to wannan azuminka ya warware. Amma idan ba da gangan ba ne, ba da gangan ba ne, ka ɗan zo shaƙawar kuma abin ya kuɓuce maka, ko baka sani ba, baka da ilimin hukuncin abin kai, to wannan azuminka yana nan bai warware ba. Imamu Malik daga cikin al'a'imma da Abu Hanifa da Al-Muzani daga cikin Shafi'iyya, su suna ganin idan dai mutum ya shaƙa ruwa da ƙarfi ya je har ya wuce masa cikinsa, to azuminsa ya warware, ya sani ko bai sani ba, da ilimi ko bai da ilimi, jahili ne ko mai ilimi, yana tuna azumi yake ko bai tuna ba, su mutlaqan. Wasu kuma su kuma suka yi hannun riga suka ce mutlaqan bai warware ba, ko ya sani ko bai sani ba. Su ne su Hassanul Basri, Imam Ahmad, Ishaq ibn Rahuya da Abu Thawr. To amma as-sahih shine at-tafsil, kamar da Imam An-Nawawi ya faɗa, dole a yadda da bayanin cewa idan mutum yana sane yayi, azumin sa ya warware. Idan ba a cikin ilimi yayi ba, bisa jahilci ne ko kuskure ko mantuwa, to wannan azumin sa yana nan. Mutumin da ya kurkura baki, an yarda a kurkura baki ko a shaƙa ruwa dan ana azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shaƙa ruwa, yana kurkura baki, kamar yadda za mu zo mu yi bayanin sa a nan gaba. To amma idan mutum ka sa ruwa a bakinka ka kurkure, to ka furzar da shi, ka furzar da shi. Idan ka haɗiye shi da gangan, to ka sha ruwa, azuminka ya warware. Amma idan ka kurkure ka furzar, sannan kuma yawun bakinka ka haɗiye, to wannan azuminka yana nan. Duk da an sani cewa matuƙar ka kurkure bakinka ka furzar, ba za a rasa wani ɗan abu na ruwan ya ɗan haɗu da yawunka ya ɗan tsaya a bakinka ba. To amma wannan wani abu ne da baka da ikon raba baki, ƙwatar kanka daga gare shi. To wannan ba za a maka hukunci da shi ba. Saboda haka wannan ba zai warware maka azumi ba. Kamar mutumin da ya ci abinci ne, akwai sauran abinci da zai yi saura a tsakankanin haƙoransa. Idan wanda zai iya fitar da shi ne, wato ya yi sahur bai yi burush ba, bai wanke bakinsa ba, bacci ya ɗauke shi daga inda yake sahur, bacci ya ɗauke shi a ko yau aka yi asuba ya wari gari, to sai ya tashi yana motsa baki sai ya ji sauran loma ashe da sauran ɗan abinci haka ya ɗan maƙale masa. To in ya haɗiye kayansa, to ya haɗiye azuminsa. Eh, ya karya azuminsa. Saboda haka kaga zai iya furzar da wannan, to sai ya furzar. Amma idan wani abu ne da ya riga ya haɗiye, ba zai iya ma, bai ma san da shi ba wataƙila, to wannan dan ya haɗiye da yawunsa, ya haɗe da yawunsa ya haɗiye, to wannan azuminsa yana nan ijma'an, malamai sun ijma'i akan wannan. Wanda jini bakinsa ya tsago da jini, Bakinsa ya tsatsago da jini, to shi ma bai halatta ya haɗe shi wannan jinin ba. In ya haɗe shi, azuminsa ya warware. In ya haɗa wannan jinin, kamar mutumin da zai je yana azumi a cire masa haƙori, ya je a cire masa haƙori da safe ko da rana yana azumi, to duk jinin da ya fito da tsatsago, kaga ba shine yawunsa ba, wani abu ne ya tsatsago, to in ya shanye shi, ya shanye azuminsa shi ma. Sau haka azuminsa ya tafi. In yayi da gangan yana sane, to yana da laifin wanda ya karya azumi, yana da laifin wanda ya karya azumi. Saboda haka wajibi ya furzar da shi. Shi yasa aka fi so wanda za a cire masa haƙori, cire masa da daddare. To sai dai ko da wani da daddaren aka cire ya ɗau azumi, da safe wani ba lalle ne jinin ya dakata ba, wani wataƙila ya ci gaba da tsatsaga. To ya ƙoƙari yana fitar da shi, kai ya haɗiye shi. A gurin waɗanda suke ganin jini najasa ne, kaga in ya haɗe shi kuma ya ci ya sha najasa da gangan, wanda su ma a gurinsu kuma ya yi laifi. Akwai saɓani tsakanin malamai cewa jinin mutum da yake fita daga jikinsa najasa ne ko ba najasa ba. Aljumhur, mafiya yawan malamai, suna cewa najasa ne. Sun shigar da shi cikin umumin faɗar Allah, hurrimat alaikumul maitatu wad-damu. Saboda haka ya shiga cikin abin da aka haramta maka. Don haka in ka sha jinin da yake bakinka kana sane, ka sha najasa. Ka yi laifi ta wannan ɓangaren, kuma in kana azumi, azuminka ya kare, kama ka haɗa abu biyu, kamar wanda ya sha taba ya karya azuminsa. Ya haɗa ga haram ga kuma karya azumi. Yana daga cikin hukuncin ci a azumi irin cusan nan da ake ta dubura. Akwai magungunan da ake cusawa ta dubura. A littattafan fiƙihu za ka ga ana alhukna. Alhukna ba ita ce allura a gurin su ba, su wancan lokacin suna nufin wannan cushe da ake ta dubura saboda rashin lafiya, a ba wa mutum abin da zai sa ta duburansa.
Ɗauke. Ɗauke.
Eh, kamar ɗan Kano ma, a da ana wankin ɗan Kano ma. An san da yadda yanzu ban sani ba ana yi wankin ɗan Kano ma. San za a sa sabulun salo ta dubura saboda rashin lafiya, kuma sai kaga an samu sauƙi. Ni na san da wannan, muna ƙanana duk iyayenmu suna yi mana. To wannan wankin ɗan Kano ma da ire-irensa zai warware masa azumi. Inda har ya kai har cikinsa, zai warware masa azumi. A cikin malamai akwai wanda suke rarrabewa tsakanin, kamar Malikiya suna rarrabewa tsakanin alma'i' da alyabis. Idan ya zama busasshen abu ne, ba ruwa-ruwa ba ne, za a yi masa tushen da wani abin da yake ba mai ruwa-ruwa ba, wani abu mai kamar wani lagwami-lagwami ko wani zare-zare, to wannan sun ce ba zai warware masa azumi ba, domin ba zai kai zuwa ga cikinsa ba. Amma in dai har ya kai cikinsa, to kamar abin da ya kai cikinsa ne ta hancinsa. Sai wanda abin da ya kai ciki ta hanci yana warware, to abin da ya kai ciki ta tuburarsa ko ta gabansa duk zai warware masa azumi. To matsayinsa matsayin abin nan ne. To haka nan dialysis, wankin ƙoda. Wankin ƙoda, wasu daga cikin malamai su ma sun sa cikin abin da yake warware azumi, saboda wannan canjin jinin da ake yi. Wasu sun ce a cikin canjin jinin, jinin da ake sa kuma ana amfani da wasu chemicals waɗanda suke ake haɗawa da jinin suna shiga jikin mutum. Wannan chemicals ɗin suna ƙara wa jikin mutum wani kuzari-kuzari da inda shine abin da ci da sha yake ƙara maka. Ci da sha in kai ai kuzari-kuzari kake samu, wata tagziya ce da kuwa kake samu a jikinka. To haka nan in aka sa maka, aka cire maka jininka, aka mayar maka da wani, to za ka samu wannan mawad algizaiya da ake ɗauke da shi. Haka wasu daga cikin malamai kamar Ibn Baz yana ganin yana warware azumi. Ibn Uthaymeen yana cewa ana iya tambayar a likitoci a ji akwai abin da suke ƙarawa, kuma abin da suke ƙarawa nan yaya yake yi a jiki, yana ƙarawa jiki wani kuzari ne kamar a ce ya ci ko ya sha, ko a'a kawai haka dai wani magani ne yake yi daban ba wannan ba, to sai a bambance. To amma dai abin da ya fi zama ihtiyati, idan mutum yana rashin abin nan, yana azumi kuma ana masa dialysis, to a yi masa shi da daddare bayan ya sha ruwa, ba a cikin azumi ba. Haka nan daga cikin abin da yake warware azumi akwai tarayya da iyali, mutum ya tara da iyalinsa a Ramadan. Wannan bil ijma Yana warware azumi, domin faɗar Allah: wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halatta mutum tarayya da iyalinsa da daddare ne, amma har zuwa fuduwa alfijir. Daga nan kuma idan yayi, to babu shakka azuminsa ya warware, azuminsa ya warware. Kuma wannan shine mafi girman abin da yake warware azumi, abin da yafi kowanne wato nauyi a cikin abubuwan da suke warware azumi. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka taƙaita kaffara a kansa, cewa idan mutum ya warware azuminsa ta wannan hanyar, to sai ya yi kaffara, sai ya yi kaffara, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani mutum ya zo a fujajan. Mutumin ba ƙauye ne, ya shigo daga ƙauye, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hankalinsa a tashe, ya ce: ya Rasulullahi, halaktu, ya manzo Allah, na halaka. Annabi ya ce: malak, me ya same ka, me ya halakar da kai? Yake cewa: waqa'tu ala imra'ati wa ana sa'imun, na ai tarayya da matata ina azumi. Manzo Allah ya ce da shi: hal tajidu raqbatan ta'tiquha wa tu'tiquha, kana da raqaba, wato baiwa, tu'tiqha, da zaka yanta ta, wato kana da baiwa ko bawa da zaka yanta? Sai ya ce ba ya da. Annabi ya ce: hal tastati an tasuma shahrayn mutatabi'ain?